دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Mun shigo sura ta 70 a cikin jerin surori na Alƙur'ani, wadda aka ba da suna Suratul Ma'ariji, saboda a can Allah ta'ala ya ce da mu minallahi zil ma'arij, sai aka ɗauko al-ma'arij ɗin sai aka baiwa surar wannan suna. Sura ce wadda take da ayoyi guda 44, kuma kamar da muka ambata sura ce ta Makka, ma'ana an saukar da ita kafin hijira. Allah ta'ala ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa'ala sa'ilun bi azabin waƙi. Wato sa'ilun, wani mai tambaya, sa'ala yana tambaya, bi azabin waƙe, wai yaushe ne za a yi wannan azabar da ake cewa alkiyama za ta tashi, za a je lahira, za a tsaya filin alkiyama, za a yi kaza, za a yi kaza, yake ta lissafi. An ce shine Annaduru ibn al-Haris. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, Abu Jahal ne, saboda kullum ana gaya masa za a yi alkiyama, za a yi alkiyama, shi ne ke tambayar yaushe ne za a yi alkiyaman nan ne. Lil kafirina laysa lahu dafi. Ita alkiyaman nan game da kafirai ba ta da mai dan kwafar da ita, ba ta da mai ije ta, ma'ana ba makawa za ta zo zuwa ga ranar da Allah ta'ala ya tanadan mata. Minallahi, kuma za ta zo ne daga ikon Allahn da Allah ya yi wa lokaci. Zil ma'arij, Ubangijin nan mai suna Allahu shi ne fa wanda yake ma'abocin mulkin sammai, sammai masu hawan juna, wata saman tana saman wata, wata saman tana burbushin wata. Kaga sama ta ɗaya tana ƙasan sama ta biyu, sama ta biyu tana sama ta uku, har zuwa samman nan guda bakwai. To waɗannan sammai guda bakwai ana kiransu al-ma'arij, ma'ana guraren hauhawa. Za mu ga ma'aikin Allah a lokacin Isra'i, ai haka aka sami irin wannan hauhawa ɗin. Ma'anar hauhawar tata shine za a ganta wato ainihin idan an je sama ta ɗaya za a yi abin da ake ce da shi ƙwanƙwasa ƙofa. Waɗanda suke ƙofar nan ta sama ta ɗaya za su yi mamakin wa yake ƙwanƙwasa ƙofa, su ce wane ne nan? Zai ce Jibrilu ne. Sai mamaki ya ƙara girma a gurinsu. Jibrilu, kai da kake hawa kana sauka, ba a ma san ka hau ka sauka ba, yau kai ne kake ƙwanƙwasa ƙofa? Duk yanda aka yi kana tafa da wani jiki da ba irin jikinka ba. Kai mala'ika Jibrilu khalqun ne nurani, shi kuma ma'aikin Allah khalqun ne jismani nurani. Akwai bashariya jikinsa, akwai nuraniya. Bashariyarsa ita ce take iya sawa sahabbai su yi mu'amala da shi, su fahimce shi, ya fahimce su. Amma nuraniyarsa da ita mala'iku suke hulɗa da shi. To sai ya kasance da aka ƙwanƙwasa ƙofa aka tambaya aka ce wane ne, ya ce Jibril, sai mamaki ya kama su. To da kai da waye? Dan in kai kaɗai ne ba sai ka kawo masa ƙofa ba, in kai kaɗai ne kamar dai tagar ka ce take da net raga, idan iska tana shiga tana fita ba a sani, amma in ta ɗauko takarda fa sai an gane, saboda iska ta ɗauko jikin da ba nata ba. To shi yasa Aka ambaci ita saman nan al-ma'arij. Ubangijin nan kenan ma'abocin sammai, shine min Allahi zil ma'arij. Ta'arujul mala'ikatu, wanda mala'iku suke hawa wannan duniya ta sama, war ruhu, a cikin mala'ikun har ma da mala'ika Jibrilu. Sai aka ce an yi taksisin sunansa ne littashrif, tunda aka ce mala'iku ai shikenan kowa da kowa ya zo, hadda Jibrilun. Amma aka ce hadda Jibrilu, kamar kai ne ka gayyaci taro naka, sai ana magana kai ai yau ɗan adam ya zo, dan Allah bai haɗa kowa da kowa ba, sun kuma fara haddawa ne, haddawa ne, haddawa ne. Wai ma'ana a gane da muhimmancin taron nan naka, wane ma fa ya zo. Ai da kace kai jama'a ta taru to ya isa. To me yasa suka ambaci haddawa ne, haddawa ne, haddawa ne? Dan fifita sha'aninsa, ma'ana zamanto wasu a cikin taron kamar ya ƙara ƙawata taron. To ta'arjul mala'ikatu, mala'iku suna hawa waɗannan sammai, wa ruhu ilaihi, har ma da mala'ika Jibrilu yana cikin gayyar mala'iku, ilaihi, zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, fi yaumin, a wata rana, kana miƙidaruhu, wanda miƙidarun wannan ranar 50,000 sana, zai kai kimanin shekara 50,000. Ma'ana kenan Ubangiji mahaliccin sammai, Ubangiji zai bayyanar da ƙudurarsa, tare da shi akwai mala'iku, cikin gayyar mala'ikun har da Jibrilu. A wace rana ne za a yi wannan gayya? A ranar da miƙidaruhu, gwargwadon tsawon ranar, idan ka auna shi bi ayyamin duniya, da kwanakin duniya, domin shi Allah in yana magana da halitta yana magana ne da su iya gwargwadon abin da suka sani. Idan an kai inda ba su sani ba, to sai su sauko iya inda suka tsani su tsaya iya nan. Abin da kake da shi kai ɗan adam kawai kwana ɗaya, ko a ce maka yini ɗaya, yini ɗayan nan da kwana ɗayan nan mai awa 24, wataƙila ka raba daidai, dare awa 12, rana awa 12. Idan rana ba ta shiga dare ba, ko idan dare bai shiga rana ba. Idan rana ta shiga dare sai ta yi awa 13 da rabi. Idan dare ya shiga rana sai ya awa 13 shi ma ko da rabi. To amma idan wani bai shiga wannan ba, haka ake raba musu daidai wa daida. So da haka awannin yini awa 12 kenan, awannin dare awa 12. To kai a naka ganin iya nan ake tsayawa saboda shi ka sani. Amma Allah ya ce a'a, ni a guna in na ga dama sai in baiwa wani daren ƙwaya ɗaya tak. A irin wannan lissafin kwana da yinin naka shekara 80 da ɗoriya, shine wani dare wanda yake da alkhairin sunan Lailatul Qadri. Kaga wannan daren guda ɗaya, to a gurin Allah ibadar da za ka yi a cikinsa in kai dace Allah ya karɓa, to idan ba a cikinsa ba ne sai ka yi wata 1000 kana yi, sannan ku kunnen doki da wanda ya ibada a wannan daren Allah ya karɓa. Kaga dare ɗaya ne. Sai Allah ya ce akwai kuma ba maganan wata 1000 ba ne, kaga wata 1000 a shekara 80 da ɗoriya ne. To akwai wato ainihin yini ɗaya kuma ba dare ba, shi kuma yinin a irin lissafinka sai an kai shekara 1000. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Yini ɗaya ne, amma in aka dawo lissafin ayyamud duniya to sai an cinye shekara 1000 sannan a cinye wannan yinin guda ɗaya. Shi ma ba za ka iya gane shi ba sai dai in an je gurin. Allah ya ce to ba ma wannan kaɗai ba, akwai wani yini guda ɗaya wanda shi kuma ba shekara 1000 ba ne, a miƙidarinsa shekara 50,000 ce. Saboda haka sai ka sami ayyamud duniya Sai ka sami ayyamul qadri, sai ka sami ayyamul lahi, sai ka sami ayyamul rabbi. To idan malamai suna magana da wannan harshen nasu na malamai, mu almajirai sai dai mu shiru mu ce ba za mu iya ganowa ba, ba za mu iya ganowa ba. Amma dai mu san yadda Allah ya ambaci Alƙur'ani, kowanne da abin da Allah ta'ala ke so a tsinkaya a ciki. Wataƙila malaman hisabi sai su ɗauko sunan shugaba sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Ahmadu, adadin abin da ya baka a bugun alƙaluma, sai kai multiply da ayyamun rabbi shekara 50,000, sai a ce maka shi ne shekarun da ma'aikin Allah ya yi a matsayinsa na haske kafin halittar samai da kasai. Wataƙila hankalinka yadda, wataƙila hankalinka ya shiga shakka, ka ce kai kuna da ya san kuma da annabi nan naku wani abu daban. Yanzu ya za a ce ya zauna a matsayin haske kafin halittar samai da kasai shekara kaza? Wani sai ya kato bara sai ce to shi da Allah kenan waye girmi wani? To ba wannan gwajin, shi Allah ai abadi azali ne, abadi. Allah ba shi da farko kuma nan gaba ba zai kare ba. Shi ko wannan an samar da shi ne yana matsayin haske kafin halittar sammai da kasai na adadin harafin sunan Sayyidina Ahmadu da ayyamun rabbi. Wannan sai ka bar wa masu abin kayansu, mu ma haka muke jin suna faɗa. Saboda haka in muka dawo ƙasa-ƙasa sai mu ce su ne kwanakin yinin alkiyama. Yini ne guda ɗaya, amma tsawonsa a gurin kafiri zai yi daidai da shekara 50,000 a gurin kafiri saboda azaba. Amma a gurin mumini yini ne guda ɗaya. Ma'aikin Allah ce albishirinka al'umma ta mumini, wannan yinin da za a ce za a yi ni cir mai kimanin shekara 50,000 a gurinka bai fi kai alwala ka sallaci farilla ko ka sallar walha ba, an yi an gama ka tafi gidanka. Saboda me? Saboda kai al'ummar annabi ne. Ina ba da labarin tsananin ikon Allah cikin hisabi. Irin makarantun matan aure, wani malami yana ta wa'azi, Ubangiji saboda cikar ikonsa zai yi hisabin duniya gaba ɗaya, a yi a gama kafin 12 rana. An yi an gama, kowa ya tafi gidansa. Ashe ita tunaninta taɓi na ga yadda za a titsiye malam. Aka ce me yake nufi? Ai ni gani ko akan malam aya awa 3 a nemar hisabin zaluncin da yake mana. Zai bar mu da abin da ba zai ishe mu cefane ba. In ya tafi ya je ya dinga karyawa da tsagen kaza da lemo mai sanyi da abincin da ransa yake so, ya bar mu da garau-garau. Wataƙila ma sai mun yi dabara mun nemo ciko sannan mu ciyar da kanmu, mu ciyar da 'ya'yanmu. Amma shi ko yana zuwa gida a bashi abinci, a ku ci abincin ku na koshi. Ai kafin ya shigo sai da ya tsallaka aka soya masa kwai guda 6, aka danna masa a cikin wato zartan biredi, aka yi masa haɗin kauri, ya sha shayinsa da biredi da kwai ya ci ya ƙoshi. In ya shigo sai dai tambaya, kuna da ruwan sha ne? Ya masa da miyar kuka koriya fatau ta ƙi ciwuwa, sai dai cikar ka mutu. To wannan ta hango ta ce ai ina ganin ko a kansa aya awa 3 ana lissafin zaluncin da ya mana. To Allah ta'ala yana da cikar ikon da zai yi hisabin nan tsakanin wayar gari zuwa zawali. Allah ya yi hisabi ya kai kowa gidansa. Amma wannan rana a gurin kafiri to tana daidai da shekara 50,000 cikin azaba. Na'am.
Fasbir sabaran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba.
Suna ta tambayar ka ya kai shugaba, suna tambaya yaushe ne alkiyaman nan, yaushe ne alkiyaman nan, har ma ma'aikin Allah a nemi kamar a ce za a yi maƙure. Allah ce fasbir, ya haƙuri, sabaran jamilan, haƙurin da babu raki kuma haƙurin da babu karaya a ciki, shine asabaru aljamil. Fa sabarun jamil, ji annabi Yaqub.
Haƙuri, haƙuri mai kyau, wanda ƙarshen wannan haƙurin babbar natija za a samu. Fasbir sabaran jamila. Ya ma'aikin Allah, an san ka da haƙuri, in ba dan haƙuri irin naka ba, ka tafi ɗa'ifa neman taimako gurin mutanen ɗa'ifa a taimake ka akan mutanen Makka sun ƙaryata ka, sun ma izgili, sun yi ma kaza. Maimakon da ka je su karɓe ka, su kiyaye ka, su hana a zalunce ka, sai su dawo da mummunan raddi, su ziga mata da bayi da ƙananan yara suna yi maka jifa na cin mutunci. Amma idan ka zo wani kwari inda za ku haɗu da jinnu nasibina, mala'iku su zo, kowane mala'ika so yake ma bajinta. Mala'ikan ruwa ya roki ka ba ni dama in musu dufana, in ji mala'ikan ruwa. Mala'ikan wuta ya ce bani in musu babule in sakan musu wuta. Mala'ikan tsawa ya ce ma'aikin Allah ba ni dama in sakan musu tsawa. Mala'ikan iska, haka kowane mala'ika so yake wa annabi bajinta. Ma'aikin Allah sai ya daga hannu sai ya ce Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiri waɗannan mutane nawa. Wai duk da wannan abun da suka masa bai cire su daga cikin mutanensa ba. Wani irin haƙuri ne wannan? Fasbir sabarin jamila, ka yi haƙuri, haƙurin da babu raki a cikinsa. Innahum, su kafirai, yarawnahu, suna ganin azabar alkiyama ba'idan, tana da tana nesa. Wa narahu qariba, Allah ce muku muna ganin wannan azabar a kusa kusa take, dan komai dadewa za a je wajen.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالإهن ولا يسأل حميم حميما.
Yawma takunu sama'u, ita ce ranar da sama za ta zamanto kalmuhuli, kamar narkakkiyar azurfa. Za ka ganta garai tsararu babu kauri, haka za ka ga sama. Wata kunul jibalu yawma takul jibalu kal'ihin, wata kunul jibalu kal'ihin, yawma takunu sama'u kalmuhuli wata kunul jibalu kal'ihin. Su maduwatsu sai su kasance kamar auduga, ko su kasance kamar angalala, ma'ana su kasance kamar ƙurar kan taga sanda take taruwa ba kaji, sai dai kurin yau da gobe, yau da gobe ƙurar ta taru. Amma ka taɓa jin ka buɗe taga a garin saukar ƙura ta tashe ka daga bacci? Ba a yi. To haka duwatsu za su dinga tashi suna sauka cikin rashin nauyi. Shine wata kullu jibalu kal'ihin wala yasalu hamimun hamima. Duk wani makusanci ba ma ya neman ina makusancinsa yake. Duk kusancinka da mutum, a'a, tunanin ka nemo shi ko ka nemo labarinsa ba ta wannan ake ba. Wala yasalu hamimun hamima. Amma Allah ta'ala sai ya ce a wani gurin al-akhillau ba'dhum yawma idhin li ba'dhin adu, sai ilal muttaqin. Al-akhilla, abokan juna na Allah, abokan juna su ne al-akhilla. Ba'dhum li ba'dhin yawma idhin adu, sashin su a wannan ranar yana kiyayya da sashi, ilal muttaqin. Amma banda wanda tsoron Allah ya hada su, wanda tsoron Allah ya hada su har a ranar tashin alkiyama wani baya gujewa wani. Abin da ya haɗa mu da annabawa tsoron Allah, neman mu suke, kuna ina mu cece ku. Abin da ya haɗa bayan Allah ƙaunar Allah. Idan suka ga wani daga cikin bayan da suka saba mu'amala ta Allah da shi ba su gan shi ba, to hankalinsu a tashe. Daga sanda aka ba da damar ceto, to hankalinsa yana kan waɗannan, Allah zai cusa masa da wane da wane da wane da wane da wane. An na taɓa ba da labari na mutum biyu, abokan juna dan Allah, ‘yan uwan juna dan Allah, suka je lahira. Ɗaya yana da tarin lada, ɗaya yana da tarin alhaki. Ɗaya mai tarin lada ya ji an masa hisabi, amma lada ɗaya ya rage masa. Shi kuma ɗaya mai tarin alhaki ba a masa hisabi ba, amma ladansa ƙwaya ɗaya ne jal, ya baiwa wancan mutumin da yake neman lada guda ɗaya.
Da ya ɗora akan sikeli aka yi masa afuwa da gafara, zai tafi aljanna. Allah ya ce da tukwicin ceton mutum ɗaya kowaye, na yi maka tukwici, na baka ceton mutum ɗaya a filin alƙiyama, kowa je ka ɗauko ka zo ku tafi. Sai ya dawo gaban wannan mutum da yake da tarin alhaki, ya ce taso mu tafi. Ina? Ya ce aljanna. Ba a fai mun hisabi ba. Ya ce ina ruwanka da hisabi? Ba kai ne ka ban lada guda ɗaya kace kai kuma sai yadda Allah ya bato Allah ya yi. Kaga ashe kenan ilal muttaqin, in tsoron Allah ya haɗa ka da wani a rayuwar duniya, to a lahira ma sai kun amfani juna. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa wala yas'alu hamimun hamiman, wani masoyi baya tambayar ina masoyinsa in dai ba soyayyar Allah ce ta haɗa ku ba. Yubassarunahum, ma'ana na'am.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Yubassarunahum, ai ma'ana wai aboki yana kallon aboki kuma ya san shi, amma ba zai iya masa magana ba. Yawaddul mujrimu, to fa a wannan rana mujrimi shine kafiri, zai ƙaunaci law yaftadi min azabi yawmi izin bi banihi, in ya ga tarin azabar da aka yi masa tanadi, sai ce Ubangiji, zan tattara ‘ya'yana gaba ɗaya, su ne fansa ga barin wannan azaba. Allah ya ce a'a. Kaga kenan kafiri zai ƙaunaci ina ma zai ba da ‘ya'yansa fansa maimakon wannan azaba. Allah ya ce a'a. To abin da yasa Allah ya fara da ‘ya'ya a nan, sau da yawa sai ga mutum yana da iyayensa, yana da ‘ya'yansa, amma sau da yawa kafin mutum ya kai wa iyayensa abinci sai ya fara sallamar ‘ya'ya mafi yawa. Saboda me? Wai ka fi jin tausayinsu. Eh, su ma haka suka dinga jin tausayinka. To waɗannan ‘ya'yan da kake son ka fara sallamar su kafin ka je ka sallami iyaye, wai ka miƙa su a kai su ta kai dai ka tafi aljanna, bala'in ya kai bala'i. Shine wadul mujrimu, mai laifi irin na kafirci zai ƙaunaci law yaftadi min azabi yawma izin, azabar wannan rana ina ma dai zai fanshe ta, bi banihi, da 'ya'yan nan nasa. Allah ba zai karɓa ba. Na'am.
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه.
Wa sahibatihi, har ma da matarsa. Ka san ana cewa idan kana son ka ga wa ya fi ko wani tausayi tsakanin mace da miji, to ka duba ka gwada, idan daɗin zama ya kai daɗi, wata rana sai ka ce to wata ran fa haka Allah zai ƙaddara numfashina zai ƙare, ina fata Allah ya raya ku da ke da ita ce rufa min asiri in mutu in barka cikin 'ya'yanka. Ita ana ta ganin mutuwar mai gidanta ya batta, to nan asiri ne, ta gwammace ta fara mutuwa. Kai ma kuma tunaninka maimakon a ɗauke musu uwa, gara ka fara tafiya, ko ba komai sa dinga ganin uwarsu. Shine abin da Allah ta'ala ke faɗi a can, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Tsakaninku ha kawai Allah ya kulla wannan ƙauna da jin tausayin juna. Amma fa matar idan irin matan nan ne na Allah da Annabi, akwai waɗanda suke yin aure ne kawai saboda wane mai dukiya ne, ko yau na shiga gobe ya tafi ina da tumuni. Akwai irin waɗannan masu auren jari. Su ma mazan akwai masu auren jari. Tsawonka bai kai ka auri 'yar gidan wane ba, amma ka kai kanka. Ko ba komai in na aure ta a ba ni jari, kuma na danganta kai da ai 'yar gidan wane nake aure. To ba irin wannan ba, auren da aka yi shi dan Allah da Annabi, wadda ba za ta taɓa zuwa gida ta gaya musu laifinka ba, don kada tsakanin kai da ita a samu sulhu, amma gidansu suna kallon ka da wannan abin ba ta faɗa a gida.
Saboda Allah da Annabi ce. Irin ta ce in za ta kawo maka abu sai ta durƙusa, in baka nan shimfiɗar ka ce ma sai ta durƙusa ta ajiye. Idan ƴar ta ce haba iya, haba baba, baba fa ya tafi masallaci, me sai kin durƙusa? Ta ce ubangijin da ya sa ni wannan aikin yana kallo na, da ya ce in masa biyayya ko baya nan sai na yi. Suna nan wannan matan na Allah da Annabi. In za ka sauke Alaramma da almajiransa a soro na ɗaya, soro na biyu, duk almajirai ne, matan suna cikin gida, malamin nan har ya zaman sai tashi bai san muryar matar gidan ba, bai kuma san kamanninta ba. Idan ta dawo daga unguwa ranar Alhamis ba karatu ran nan, sai allo a jingine, sai ta tuɓa takalma. Saboda me? Ai na ga karatu a soran, na ga karatu a soran, na ga alƙur'ani allo. Saboda me? Saboda imani. To irin wannan matan duk da yanda kuke da su, ɗan adam in ya ga azaba a lahira kafiri zai ce har matata ma zan iya bayarwa ni dai in tsira. Shine wa sahibatihi, sannan wa akhihi, har ma ɗan uwansa inda za a ce ga ɗan uwanka ga azaba, ka tafi a sa ka a cikin azabar ko a tura ɗan uwan kai a ƙyale ka, sai ce a ba da ɗan uwan. Me yasa Allah ya ka ɗan uwa nan? Shi ɗan uwa Bahaushe ce rabin jiki. A lokacin masu mulkin da an taɓa kama wata mata da mijinta da ɗanta da ɗan uwanta, aka kama su. Sai aka ce ta zaɓi guda ɗaya a kashe, a kashe sauran. A cikin mijinta ko ɗanta ko ɗan uwanta ta zaɓi ƙwaya ɗaya kawai a kashe sauran. Ta ce ta zaɓi ɗan uwan nata. A kashe mijin naki? Ta ce ƙwarai kuwa, in ni ɗan uwana zai tsira. A kashe ɗan naki? Ta ce ƙwarai kuwa, in ni ɗan uwana zai tsira. To me yasa kika kawo wannan logic ɗin? Ta ce wannan mijin a duniya na same shi, in ya tafi Allah zai bani wani kamar sa, ko wanda yake ƙasa da shi ko wanda yake sama da shi. Ɗa ma a duniya na same shi, zan iya haifar wani mai biyayya irinsa ko fiye da ƙasa ko haka ko sama da haka ko ƙasa da haka. Amma ɗan uwa iyayenmu ne suka haɗa muka zama ƴan uwa kuma sun riga sun rasu, ina za su samo mun wani ɗan uwan bayan ba sa duniya? Kaga kenan ba zan sake samun ɗan uwa ba. Shi yasa a bar mun shi in ci gaba da gani, miji a kashe, ɗa a kashe, Allah ya bani wasu. To saboda wannan fasahar aka ce su ma guda biyun an musu afuwa. Shi yasa ake son mutum ya kasance mai fasaha, zai ci ribar rayuwa kuma zai amfana da rayuwa. Cikin khulafa'u na Banal Abbas, khalifofin daular Abbasiyya, wani mai mulki ya taɓa fitowa yana shaƙatawa a ƙofar gida da sarauniya Gimbiya. Su a gurinsu in an fito shan iska kowa da kowa yana zuwa. Sai mai kifi ya zo wucewa, a sai kifi na miya. Sai matar ta ce kai mai gida raina ya biya, ina son kifin can. Sai aka kira mai kifi ya zo, aka tambaye shi kifin naka na nawa ne? Sai ce duka kwandon. Sai aka ce eh. Sai ce dinare 100. Sai ce a kai gida a juye ga kuɗin. To ka san lokaci mata sun iya ciniki, mata sun iya ciniki. Ita ana ta ganin ka an doki hancin mai gida, ɗan wannan kwandon dinare 100. Mai kifi da ya juye ya tafi. Ta ce ranka da gaskiya kifin nan ya mana tsada. Ta ce mutu yanzu ke ni a matsayin irin nawa girma na ne in sai abun sayarwa kuma in ce na fasa? Ta ce a kira shi sai an tashi cinikin. Aka je aka kira shi. Ta ce ranka zan tambaye shi. Ya ce tambaye shi da Allah mai kifin mun manta mun yi cinikin kifin ka mun saya har amma haƙuri, amma mun manta ba mu tambaye ka ba, kifin nan naka namiji ne ko mace ne? Kaga idan ya ce ai duka maza ne, sai ce ayya ka yi haƙuri mata muke so. In ya ce dukkaninsu mata ne, ta ce ayya ya haƙuri maza muke so.
Sai ce mata, wannan kifin? Ta ce eh. Sai ce mata maza ne. Mata mazan ma mai rikitarwa, khunsa mushkil ne. Sarki da ya ji wannan sai kyarkyare da dariya, sai ce a ƙara maka dinare 100 saboda fasaharka. Kaga dai ciniki ya zauna. So da haka in kina ƙyashin an ba shi dinare 100, to an ƙara masa 100. Kaga ita fasaha haka take. Akwai wani waziri ake ta da shi Waziri Yahaya Albarmaki. Waziri ne mai basira da fasaha. Sai ya samu ɗa irinsa mai basira da fasaha. Ran nan khalifan da ke Bagadadi ya zo wucewa ta ƙofar gidan waziri da maukibin hawa, sai aka tsaya. Yaro sai ya fito. Sai ce, yaro, ina babanka? Sai ce, wallahi baba ya fita gona, zai je ya yi kewaya. Sai ce, yaro, ka san ni? Sai ce, a'a, ban san ka ba. Sai ce, ni ne khalifan wannan garin. Idan ya zo ka gaya masa khalifa ya zo wucewa, amma ya yi tambaya an ce baya nan. Ya ce za a gaya masa. Sai ce, yaro, zan tambaye ka. Sai nuna zobe a ɗan yatsansa. Ya ce, ka taɓa ganin abin da ya kai zoben nan kyau? Sai ce, na ga wanda ya fi shi. Sai ce, menene ya fi shi? Sai ce, yatsan da ya ɗau zoben. Eh, ya ce, lalle yaro na da ɗan waziri ne kai. To da gidanmu da nan gidan ina ya fi wani? Sai ce, to tun da dai ka zo nan gidan, yanzu gidan nan ya fi ko'ina. Idan kana son gidanku ya fi ko'ina, sai dai in ka koma can, don kai ne kyan gida. Sai ce, to yaro, ga dinare 1, ka gaida mutan gidan. Sai ce, an hana ni karɓa a gida. Kamar ya an hana ni karɓa? Sai ce, an hana ni karɓa. In ka shiga gida ka bada, aka ce a'a, ka ce halifa ne ya baka. Sai ce, tab, ai har duka na ma sai an yi. Me yasa za a doke ka? Yace a cewa sai ƙarya nake, halifa guda zai wuce dinare 1? Ƙarya nake, wallahi sai an doke ni. Yace, a yaro, dakata, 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 kai ina wali yake? Yace gani. Ƙaro dinare 100 ba ɗaya, haɗa masa dinare 100 kenan. Ungo yaro, ka je gida ka ce halifa ya wuce. Yace to ɗan dama dama. To kaga Allah yana son mutum mai basira. To kaga ɗan adam yana da nasaba ta jini da ɗan uwa, amma a je lahira mutum ya ba da ɗan uwansa ya tafi wuta, wai shi ne fansarsa, shi ya shiga aljanna. To bala'in ya kai bala'i. Shi ne wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi. Haka nan mutum zai ba da fansar danginsa da suke tattaro shi su kare masa abin rashin jin daɗi. Duk abin da mutum ya yi a duniyar nan, mai fi buƙata ya ga ya shiga cikin ‘yan uwa da dangi. In ya shiga yana ganin ya tsira. To wai mutum ya tattara ‘yan uwansa masu kare shi a filin alkiyama ya ce, Allah ka karɓe su ka azabtar da su, su ne fansata. In za a yi ma ɗan adam wannan, ɗan adam zai yadda. Allah ce to wannan alama ce ta bala'in wannan rana, ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi ne wa fasilati hillati tu'wihi. Na'am.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Allah ce mu daina ɗauki ɗaiɗai, mu daina maganar ɗa da iyaye, ‘yan uwa, dangi masu duk mu ƙyale wannan. Yace kai duk duniyan nan gaba ɗaya inda zai ba da ita a ce tasa ce, a fanshe ya zamanto masa fansa ga filin alkiyama, ba zai shiga cikin azaba ba, zai bada. Shi ne wa man fil ardi jami'an, da duk wani wanda ke bayan ƙasa baki ɗaya, sun mayun jihi, wai a ce idan ya bayar ɗin za su iya tsiratar da shi. Allah ya ce kalla, ina, waɗannan ba su isa su kasance fansa gare shi ba. Kalla inna halaza.
كلا إنها لظى.
Allah ce ba za a ba shi abin da yake nema ba. Inna halaza, tunda kafiri ne ya je lahira da laifin kafirci, to lallai wutar jahannama ce take tunkararsa.
نزاعة للشوى.
Ita wannan wutar naza'atan, ita ce mai cire lishawa.
Jiji, wato fatar sama ta fata, wannan mai kyallin wadda a jikinta sol ɗin ɗan adam yake. Ma'ana jin zafi mafi yawa daga kanta ne jin zafin yake. To sai an cire wannan fatar, za ka ga idan haɗari ya kai haɗari, wannan fatar ta tashi, sai ka ga nama jawur ba kyan gani. Ashe Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam rufin asiri da ya yi masa bashara, ya yi masa bashariya, ma'ana ya kawo wata fata ya lulluɓe wannan jan naman da shi da yake jikinsa. Sannan aka sanya wa wannan fata ta sama wani irin ƙyalli da wani irin sheƙi da wani irin ado na gashi. Shi amfanin gashin, ƙofar gashin ta nan ne fata take shaƙar iska ta baiwa jiki abin da yake so. Shi yasa idan lokacin zafi ya yi tana buɗewa, tana tsatsafar da ruwan da ya taru a jika da sunan gumi. Shi kuma asalin gumi kitsan da yake jikinka ne yake narkewa yake fitowa waje. Shi yasa idan kai gumi kai gumi ka zo wanka, za ka ga man da ka wanke. Shi ake ta da shi bashara. To amma idan lokacin sanyi yayi, ƙofofin gashin suna rufewa. Shi yasa aka ce idan ka zo yin wanka na ibada, ka zo shafar kai, to ka fara jika hannunka da ruwa, ka mummurza gashin kanka, ta nan ƙofofin gashin kai za su rufe. Idan ka kwadanya ruwa ba zai wa ƙofar gashin ka ta'adin da zai haifa maka da mura ba. Kuma wannan tsikar jikinka da ta amsa, ƙofofin gashi sun rufe. Me yasa Allah ya maka wannan? Saboda yana son ka zama halitta abin sha'awa a gaban dukkan ababen halitta. Saboda haka Allah ya ce naza'atan lishawa. Ita wannan wutar tana yayi, tana ɗayi fatar da ke jikin ɗan adam, amma fatar nan ta sama. Na'am.
تدعو من أدبر وتولى.
Ita jahannama tana shelantawa, tana kira, ina ‘'ya'yana ku taho. Suwa ‘ya'yanki? Man adabara, wanda ya juya baya ga barin imani, wata walla, ya juya wa annabi baya da irin hikimar annabi da fasaharsa da kyautarsa da juriyarsa da haƙurinsa da kyan kamanninsa, wanda idan ya murmushi ana gano jikin garu yana ƙyalli. Amma wai kaga wannan bawan Allah amma bai sa ka imani ba. To wannan adbara wata walla, ya juya baya ga barin imani, ya juya baya ga barin gaskata da sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To jahannama tana kira ina ƴaƴana ku taho, ina ƴaƴana ku, shine tad'u, tana kiran man adabara wa tawalla, wanda ya juya baya ga barin imani da wanda ya juya baya ga barin imani da sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وجمع فأوعى.
Kuma akai waye gari wa jama'a ya tara dukiya, fa'awa, sai ya taskance dukiyar, ba zai iya baiwa wani ɗan ƙanƙanin abin da zai iya ba da ba, komai ƙanƙanta ba zai iya bayarwa da wannan ba. Saboda haka wa jama'a ya tattara, fa'awa, ya killace shi kaɗai, ya ƙi ba da haƙƙin Allah a ciki. Haƙƙin Allah nan ko na taɗawu'i ko na farilla. Na farilla shine zakka, taɗawu'i shine sanda kaga wanda ya kamata ka taimakawa, to ka taimaka masa da ɗan abin da za ka iya a gurin Allah akwai alkhairi babba.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا.
Allah yana karanta ɗan adam a nan sai inal insana, haƙiƙa ɗan adam, khuliqa halu'an, an halicce shi mai raki. In ka ji ana maganan kasuwa ba daɗi yau, kasuwa ba daɗi yau, kasuwa ba daɗi yau, to jiya da daɗi ya waye ji? Jiya da take da daɗi waye ji? Ba wanda ka gayawa. To tun da kai ka san daɗinta jiya, to ba daɗi kai ma ka shiru, ka roƙi Allah kariya, kar ka yayata. Innal insana khuliqa halu'an. Dan adam har da ba a mana albashi ba, har ba a albashi ba, kai ba fa a albashi ba. To dan da ka samu wa ha gayawa? Ba gayawa kowa ba. To yau ma da ka rasa kai shiru. Innal insana khuliqa halu'an. Dan adam an halicce shi da raki. Shekarun da manoma suka ci kasuwa ta noma shiru, amma da noma yayi kaye bana, kowa sai ce kai bana gona ba daɗi, kai bana gona ba daɗi. Amma bare da bare waccan da bare da bariyan waccan waccan Da ta yi kyau waye ji? Babu. Innal insana khuliqa halu'a. To wannan ana kiransa al-insanu al-halu'i. Amma akwai al-insanu al-misali, irin su Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu. Shi Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, shi ya shiga cikin zirin al-insanu al-misali, mutumin da ya cika ya isa zakaran gwajin dafi. Yana cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yusirru ma yubki. Dukkanin yanda na samu kaina, in dai Allah ne ya kawo, to na karɓa, komai daɗi kuma rashin jin daɗi. Saboda haka shi baya daga cikin wanda zai kururuta rashin jin daɗi, baya daga cikin wanda zai nuna damuwarsa akan ya samu rayuwa ta matsi. Duk yanda ya samu kansa, yana mai godiya ga Allah, yana kuma mai yarda da abin da Allah ta'ala ya hukunta. Allah ta'ala ke cewa innal insana, shi ɗan adam, khuliqa halu'a, an halicce shi mutum ne mai raki. Idza massahu sharru jazua, idan matsi ya same shi, shine a sharru. Idan abin rashin jin daɗi ya same shi, jazu'a, sai ya ta nunawa, ya ta raki, duk duniya sai ta ji. Wa iza massahu alkhairu manu'a, amma idan alkhairi ya same shi, sai ka ji shiru. Ba zai taɓa gaya maka yau kasuwa an samu alheri ba, ba zai taɓa gaya maka yau an biya albashi ba, ba zai taɓa gaya maka wannan shekarar noma ya yi kyau ba, ba zai taɓa gaya maka kai yau gari an yi fasinja ba. A'a, ran da babu ne zai faɗa, amma ran da ya samu ba za ka ji ba. Wa iza masahu alkhairu manu'a, idan alkhairi ya same shi, sai ya ƙoƙarin hanawa, ya killace, ya kasa isar da godiyarsa ga Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون.
Allah ce babu wanda zai fita daga wannan zirin da aka ambata illal musalli, sai dai bayan Allah da suka iya tsai da sallah. Ma'anar iya tsai da sallah, ma'ana suka dawwama a cikin wannan sallah ɗin, saboda jin daɗinsu da kwanciyar hankalinsu su ga suna yin sallah. Duk abin da ya dame su, za su yi ƙoƙari su fara yin sallah. Idan sun fara sallah, sun koma zuwa ga fadar Allah, wannan abin sai ya mantar da su, wato sai su manta da wannan abin a zuciyarsu. So da haka masu yin sallah kenan ba sa daga cikin innal insana khuliqa halu'a. Illal musallina allazina hum an salati ala salatihim da'imuna, su ne waɗanda suke da kazar-kazar da himma a cikin sha'anin salloli. Na'am.
والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Wallazina, su ne dai waɗannan da fi amwalihim, cikin dukiyoyin da Allah ya ba su, haƙƙun ma'lum, akwai haƙƙi sananne, haƙƙin zakka. In raƙumi ne daga guda 5, idan shanu ne daga guda 30, idan tumaki ko awaki ne daga guda 40, idan amfanin gona ne daga wusuƙi 5, idan a cikin kuɗi daga ainihin dinari 20 ko kuwa dirhami 200. Wannan ana kiran shi haƙƙun ma'lum. A ciki abin da za ka cire, idan a dabbobi ne, yana nan malamai sun ambata. Idan a cikin amfanin gona ne, ka raba gida 10 ka fidda kashi 1. Idan kuwa inji ka sai fetur ka zuba kai noman ranin da shi, to ka raba gida 10 ka fidda kashi 1. Kashi ɗayan ka raba shi gida biyu, rabin ne zakka, rabin ka haɗa cikin kayanka. Idan ku dukiya ce, ko nawa kake da shi, naira biliyan kaza, biliyan kaza, tiriliyon kaza, gangaliyan kaza, ka raba gida 40 ka fidda kashi 1. Wai nawa ne gangaliyan ɗin nan ne? Eh, to bari, ina da wata tsohuwar dukiya kusa da ni, zan tambaye shi. Ina da wani tsohon kuɗi, ka san akwai irin mutane na da, tsofaffin kuɗi. To zan da ko a da a lokacin ko akwai lissafin gangaliyan, mu ji kimanin naira nawa kenan. To shine Allah ta'ala sai yake cewa fi awwalazina fi amwalihim, su ne waɗanda a cikin dukiyarsu akwai haƙƙun ma'lum, wani haƙƙi sananne, lisa'il wal mahrum, da wanda ya fito ya miƙo hannu ya ce akramakallahu, a taimake ni, gidana ba abin da zan ci yau, Shine al-sa'il, wanda ya fito ya zubar da ruwan idansa ya ce a bashi, wanda malamai ba su fiye san haka ba. Aka ce duk wanda ka je kace da shi, wane, wallahi abu kaza da abu kaza da abu kaza ne ya dame ni, eh mun ji, amma sunanka a gurin su wawa, baka taya shi neman kuɗi ba, ka je ka zo wai ya zo ka taya shi ku kashe, wawan ina ne kai? In kana son ya kawo ka taya shi ku kashe, to ka taya shi nema. Amma ha kawai baka ce mutum nema ba, ka ce zo in taya ka mu kashe, to sunan ka wawa. To amma duk da haka, duk wanda ya zamanto ya fito ya roƙi a cikin haƙƙin Allah da ake fitarwa, ya roƙi a bashi, shari'a ta ce a bashi, lisa'ili kenan, wal mahrum, da wanda ya haramta wa kansa roƙa. Sai dai mai hankali ya gane. Ta ina mai hankali zai gane? Babur ɗinsa kullum turi, yana cikin turi kullum a mashin ɗinsa, kullum cuna riga tana kafaɗa, yana me? Yana turi. Wannan ko bai fito ya ce ka ban ba, ba a kan san ransa yake tura mashin ɗinsa kullum ba. Duk da almaharum ne, ya haramta wa kansa tambaya. Ko kullum ka gan shi a garejin baka ke gyara. To wannan shi ma ya cancanta ka bashi, amma girmansa yake karewa, shi yasa ba zai fito roƙe ka ba. Shi ne wai irin ƙisoshinmu na malaman da, wani mutum ya ga wani mutum da dukiyarsa, sai ya nemi ya bashi, sai ya hana shi, sai ce Allah da iko yake, aina allazina yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ina kwa bayin Allah da Allah yake yabo, waɗanda suke baiwa mutum na kusa da su ko da shi mai badawa ɗin yana buƙata. Allah sarki, ina labarin su yake? Sai mutum ya ce zahabu ma allazina la yasaluna nasa ilhafa, sun tafi tare da waɗanda ba sa tambayar, ba sa roƙon ko da kimanin fatar ƙwallon dabino. Yanda waɗancan suka tafi, su ma sun tafi tare da su. Ma'ana maroƙa sun haɗu da masu hanawa, waɗanda suke badawa sun tafi tare da wanda ba sa roƙon ko da fatar ƙwallon dabino. Kaga ashe kenan shi mai dukiya ya gane a cikin dukiyarsa akwai haƙƙin Allah na wajibi, akwai haƙƙin Allah na ihsani. Haƙƙin Allah na wajibi shine zakka, haƙƙin Allah na ihsani shine kyautatawa ga wanda ya cancanta ka kyautata masa, ko ka bashi da sunan sadaka ko ka bashi da sunan hadiya. Wane ne za ka baiwa da sunan sadaka? Faƙiri miskinin da ba sharifi ba. Wane ne za ka bashi hadiya? Wanda yake sharifi. Shi yasa kwanaki wani ya man sadakar ₦200, na ce to mai jan baki na sharifi ne, bari in bashi hadiya. Saboda ba zai ci sadaka ba shi. To tunda ba zai sadaka ba, ya za ka yi masa? Ɗauki ka bashi hadiya. Ma'aikin Allah ya kasance yana karɓar haka. Idan an kawo zakkar dabino daga Bahraini, idan ya rabar amma ransa yana so, wani sahabi sai ce ya Rasulullahi, dabinan nan an ba mu shi zakka ne, na karɓa, yanzu nawa ne halak malak, ni kuma zan baka shi hadiya, ba dabinan zakka ba ne, dabinan kyauta ne a guna. Ma'aikin Allah sai ya karɓa ya ci, ya halatta. Kaga ashe kenan wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, su ne waɗanda a cikin dukiyoyin nan nasu akwai haƙƙi wanda aka sani na haƙƙin zakka, lissa'il wal mahrum, da wanda ya fito ya roƙa da kuma wanda ya haramta wa kansa tambaya.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Su ne dai waɗannan da yusaddiquna suke masu gaskatawa bi yawmiddini, da ranar tashin alkiyama. Ma'ana yawmiddini ai ranar karɓan sakamako.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Wallazina hum, su ne dai waɗannan da min azabi rabbihim, game da azaban nan ta ubangijinsu, mushfiquna, suna cike da jin tsoron wannan azaba ta Allah madaukakin sarki.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Inna azaba rabbihim, hakika lalle azabar ubangijin nan nasu, gairu ma'amunin, Ba wanda ya amince cewa ba za a yi ba. Ma'ana kai jiki da kanka ka san cewa Allah zai iya saukar da ita ta hanyar da kai zato da ta hanyar da baka yi zato ba. Shi yasa kai ɗan adam idan ka san ka ga hadari, zaton ruwan sama kake, ma'aikin Allah saboda ya fi ka sanin Allah sai ya durƙusa ya ɗaga hannu yana cewa Allah ka sanya wannan hadarin rahama ce a ci ba azaba ba ce. Domin waɗansu da al'ummatan hadarin suka gani suka ɗauka ruwa ne, ashe azaba ce. To ma'aikin Allah saboda saninsa da Allah in ya ga hadari haka ya kai ya durƙusa akan gwiwoyinsa ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, Allahumma ja'alha sahaba rahmatin la sahaba azabin, Allahumma ja'alha riha rahmatin. Allah ka sanya iskan nan mai tasowa ta rahama ce ba ta azaba ba ce. Saboda me? Azabar Ubangiji ba a amince mata. Na'am.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum su ne dai waɗannan da lifurujihim hafizuna suna masu kiyaye al'aurarsu ga barin lalata, illa me?
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Da Allah yake cewa waɗanda suke kiyaye al'aurarsu ga barin kusantar mata, illa ala azwajihim, sai dai ga matayensu na aure da suka ba da sadaki, waliyinsu ya ce ya bayar, miji ya ce ya karɓa, aka samu siga. To idan an samu wannan, to an sami azwajuhum, matayen nasu kenan. Aw ma malakata aymanuhum, ko ka abin da hannunsu ya mallaka na bayi. Idan suna da bayi to babu laifi, shari'a ta ba da dama suna iya yin sadaka da su. Abin da suka haifa na 'ya'ya ana kiransu 'ya'yan bayi, ba bayi ba ne, za su gaji uban, uban zai gaje su, kuma su a gurin uwarsu baiwa ce, mahaifinsu ba za ta gaji wato mijinta da ya sadaka da ita ba. Amma daga ran da ya rasu ta zama 'ya, daga an haihu da ita kuma shari'a ta hana a sayar da ita, ta hana a kyautar da ita, a zauna a ci gaba da riƙe ta a matsayinta na ummu walada, uwar ɗaki da ake ce mata. Na'am, ya ce
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Yake cewa fa innahum ghairu malumin, waɗanda suka sami kansu ga kusantar matayensu na aure ko kusantar kuyanginsu, sadakansu kenan, waɗannan ba ababen zargi ba ne. Faman ibtaga wara azalika, wanda duk ya nemi kusancin wata mace daga ba wannan mataye ba, fa ulaika, waɗannan humul aduna, su ne masu ƙetare iyakar da Allah ta'ala ya gindaya wa bayi.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Ban fassara can ba. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, mu'mine dai su ne waɗanda game da amanonin da aka ba su da alƙawarrukan da suka ɗauka, to waɗannan dukkaninsu ra'una, suna masu kiyayewa ga waɗannan alƙawarruka da kuma dangogi na amana. Wallazina hum
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهادتهم قائمون.
Wallazina hum, mu'mine su ne dai waɗannan da bi shahadatihim qa'imun, idan aka nemi su ba da shaida cikin wani abu to ba sa ɓoye shaida, kuma suna ba da shaidan ne dan Allah. Allah ta'ala sai ce wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba, in za ku ba da shaida ku ba da shaida ta gaskiya, ko da za ka ba da ne akan danginka makusanci. Saboda haka wanda ya kasance yana tsaye da shaida a yanda take, ya ba da ita ba tare da ya ɓoye ta ba, to shi ma ya fita daga cikin wanda Allah ta'ala yake cewa innal insana khuliqa halu'a. Na'am.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Hakan nan dai waɗannan da ala salatihim, game da sallolin nan nasu, yuhafizuna, suna ba da ita akan lokaci. Ita ba da sallah akan lokaci ya danganta ga yanda ka ɗauki lokacin sallah. Abin da ake buƙata cikin salloli a yi su ada'i ba ƙara'i ba, kuma abin da ake buƙata a yi ada'i din, a yi ada'i muhtari ba laruri ba.
Idan an shiga laruri ba ƙara'i ba ce, ada'i ce. Menene muhtari? Shine ka sallaci sallah a farko farkon lokacinta. Sai na Umar, Allah ya kara masa yadda, ya gaya mana yadda za mu gane lokacin sallar azahar. Lokacin sallar azahar sai ya rubuta wa gwamnoninsa wasiƙa: gwamna na Makka, gwamna na Basara, gwamnan Masar, gwamnan Ta'ifa, gwamnan Kufa, gwamnan ina ne, kowane gwamna ga wasiƙa daga sai na Umaru, babban khalifan duniya a lokacin. Ya ce musu me? An sallu zuhur izafa alkhairu zira'an, ku sallaci azhar idan rana ta gushe daga tsakiyar sama ta dawo ɓangaren gabas, kuma tsawonta ya kai zira'i 1. Kaga ba 12:30 ba kenan, ba 12 da kwata ba. Inuwa ta faɗo ta sauko ɓangaren gabas, kuma ɓangaren gabas ɗin tsawonta ya kai zira'i 1. Ashe in kana son kai muwafaƙa da sunna, sunnar khalifa na biyu sai na Umaru, a jinkirta da lokacin sallar azahar lokacin garjin rana har sai garjin rana ya karaya. Sai na Umaru ya ambaci wannan ne saboda hadisin abrudu bis salati, ku bar lokacin sallar azahar garjin ranar ya ɗan karaya. Fa inna shiddatal hararati min faihi jahannama, domin tsananin wannan garjin ranar daga azabar wutar jahannama ne. So da haka sai ya aje wa gwamnoninsa wannan ka'ida. Amma lokacin la'asar da lokacin magariba da lokacin isha da lokacin asubahi, wannan yakan bambanta ga sauran lokuta. Amma dai azahar aka fi rikici a kanta, har wani yake ganin ya yi sallah 12 da kwata. In an ce da shi alga ta malam mai sallah, sai tun mun gama tun ana karɓa. Ma'ana ku masu ƙarfe 1 ina an rufe ƙofar karɓa, bare masu ƙarfe 2. Ai gani suke waɗansu ƙananan arna arna ne, waɗansu kafara kafara ne, me yasa sai kai sallah a zahar ƙarfe 2? To abin da ba a ganewa shine idan za ku tafi Zaria sai kuka hau mota luxurious, wani a gidan gaba, wani a set ɗin ƙarshe na baya, dan Allah ba zai riga wani shiga Zaria? Ku je tare gaba ɗaya. Wataƙila idan kuka je gidan, wanda yake gidan gaba ya tsaya yana gulma, na set ɗin ma ya riga ka shiga gidan da aka je. Saboda me? Shi himmarsa shine ya je duba wanda aka je duba shi don zumunci. Kai kana nan kana ba da labarin ƙanzan kurege, ya riga ka daga can kujerar baya, ya riga ka shiga gidan. Za ku je aikin hajji a 747 mai ɗaukar mutum 571, wani sai haukan first class, wani hau can ƙarshen jirgi. Dan Allah ba zai riga wani zuwa Jidda? Tare za ku je. To haka muhutarin sallah yake. Idan kai sallar ka a cikin muhutari, shi kenan abin da Allah yake so kenan. Kar ka bari da kai laruri, kar ta bari ta kuma ƙara'i, a cikin muhutari ake so ka yi. Saboda haka wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, mu'minan kirki su ne waɗanda suke kiyaye sallar nan tasu akan lokutanta. Ula'ika
أولئك في جنات مكرمون.
Ula'ika waɗannan fi jannatin, Allah ya aje su a cikin aljannatai, mukramuna, suna ababen girmamawa.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Fama lillazina kafaru qiblaka, me ya faru ga kafiran da suka zo gaban nan naka, muhdiina, suna kallon ka kallo na kura ido, amma cikin kallon akwai wulakanci a ciki.
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Suna dubawa an lamini ɓangaren dama, wa an shimal da ɓangaren hagu, izin, suna masu isgili dan cutarwa zuwa gare ka sallallahu alaihi wasallam.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Mamaki, Allah ce wai suna jin suna kwaɗayin a yaɗa ma'u kullum ri'in minhum, kowane mutum daga cikinsu yana kwaɗayin an yi da hala jannata na'im, a jefa shi cikin aljannan nan mai cikakkiyar ni'ima. Kalla.
كلا
Allah ce a'a, ba za mu shigar da su aljanna kamar yadda suke kwaɗayin haka ɗin ba. Inna khalaqnahum, Allah ce mun dai halicce su kamar sauran halittu, mimma ya alamuna, mun halicce su daga abin nan da suka sani. Asalin halittar babanku Annabi Adam ƙasa, Allah sai ya juya ƙasar, aka kwaɓa ta, aka hura mata rai. To wannan ran da ya sarya ne a jiki, Allah sai ya canja tsarin halitta. Maimakon kullum a nemo ƙasa a kwaɓa a gina mutum a huda masa rai, aka ce daga jikinsa za a taci nuɗufa, wadda za a taci nuɗufar da za ta kasance halittar ɗan adam ta wannan gun take. Nuɗufan nan ta koma gudan jini, gudan jinin nan ya koma gudan tsoka, gudan tsokar a lafta a sa a mai da shi kashi, a laftawa kashin wato ainihin nama. Za ka samu khalqan min ba'di khalqin fi zulmatin salasa. Allah ta'ala zai juya shi daga nan ya koma can, daga nan ya koma can. Allah zai yi shi zango zango guda uku. Ka kwana 40 yana maniyi, kwana 40 yana gudan wato ainihin gudan jini, kwana 40 yana gudan tsoka. An haɗa masa kwana 40 40 guda uku, shine zai samu kwana 120. Aka turo mala'ika sai ya hura masa rai, kuma kada ya tafi ya bar shi haka, ya rubuta masa abubuwa guda huɗu. A rubuta masa arzikinsa, a rubuta masa aikinsa, a rubuta masa ajalinsa, a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Tun ana ce an riga a rubuta. Ashe kenan Allah ta'ala ke cewa inna khalaqnahum, mun halicce su, mimma ya'lamuna, daga abin nan da suka sani, shine digon maniyi. Na'am.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Allah ce ba sai dai muku rantsuwa da ubangijin mahudan rana da ubangijin mafaɗan rana ba. Ashe mahudan rana suna da yawa, mafaɗan rana suna da yawa. Wannan a gurin masu ilimin geography abin da suke cewa shine equator line da rana take biyowa, wani lokaci yana kaɗawa kudu, wani lokaci yana kaɗawa arewa. In ya kaɗa gu kaza sanyi ne, in ya kaɗa gu kaza zafi ne. Ashe rana tana hudowa ne kudancin duniya, amma ta gabas tana fitowa, tana faɗuwa, tana fitowa har ta dawo tsakiya. To shine ake samun awa 12 daidai rana, 12 daidai dare. Idan kwa ta kaɗa wajen ɓangaren arewa, to kuma an koma wani yanayi, zai bayu zuwa ga yanayin zafi, zai bayu zuwa ga zafin da zai haifar da ruwa, har ta sake komawa inda ta fara fitowa a lokacin kaka. Wannan a kuɗin to khatul istiwa'i na malamai suka ce ashe kenan kai kake ganin tana hudowa ta gabas, to gabas din akwai gabas ɗin kudu, akwai gabas ɗin arewa. Duk ta inda ta huɗu a wannan guraren shine zai baka zuwa ga yanayin da kake samu da kuma canjin da kake samu. To haka nan almagarib, mafaɗan nan tata, ita ma a kuɗin equator line ɗinta, idan tana faɗuwa wato yamma maso kudu yanayin daban, in tana faɗuwa yamma maso arewa yanayin daban. To ashe kenan Ubangiji ce ba sai ne maka rantsuwa da rabbul mashariki wal magharibi, ubangijin mahudan rana, ubangijin mafaɗan rana ba. Inna laqadirun, Allah ce mu masu iko ne akan yin abin da muke so gwargwadon yadda mashi'an mu ta so. Na'am.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
To can da Allah ce inna laqadiruna, mu masu cikakken iko ne, ala an nubaddila khairan minhum, mu kawar da su, mu kawo waɗanda suka fi su alheri. Wa ma nahnu bi masbuqin, Allah ce babu abin da zai rinjaye mu, babu abin da zai gajiyar da mu, mu ba ababan gajiyarwa ba ne. Na'am.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Sun ki ba da gaskiya da kai, sun ki ba da gaskiya da alƙur'anin da ka sauko ka kawo musu daga Allah madaukakin sarki. Allah ce fa zan ƙyale su, yahudu su ci gaba da kutsawa cikin bata, wa yal'abu, su ci gaba da kutsawa cikin wasanni, musamman yadda aka shagaltar da al'ummar duniya da bal. Abu mamaki, har manyan mutane, har masu mulkin mutane, har attajiran mutane, har malamai daga cikin mutane, bal ta shagaltar da su, ta shagaltar da su. To gara-gara wanda yake yin bal ɗin yana samun kuɗi, Yana motsa jiki. Gara-gara wanda ya je filin bal ɗin ya sai da rake ko ya sai da gyaɗa ya yi ciniki, amma ba wahalalle irin ɗan kallo. Ya cinye awa 1.5, awa 2.5 yana ihu. Ga zikirin Allah yana jiransa, akwai kwantan wazifa bai yi ba, akwai kwantan lazimin la'asar bai yi ba, amma ya tafi gurin bal. Da ya yi wannan da ya fi wancan alheri. Allah ce ƙyale su, ya huɗu su kutsa cikin batansu, wa yal'abu, su ci gaba da shagaltar da kansu da wasanni, hatta yulaqu, har su cimma yawmuhumul ladzi yu'aduna, ranar da ake alƙawarta musu. Al-Imamu Shafi'i, Allah ya kara masa yadda, ya ce ɗan adam ɗin da zai shiga lahira a dawo masa da rayuwarsa, a dawo da faifan rayuwarsa, ya ga minti ɗayan da bai ba Allah ba sai ya yi nadama, sai ya ciji yatsa. Bare wanda ya cinye kwana da kwanaki cikin wasa, minti ɗaya mutum bai ba Allah ba, jima mu Shafi ce zai nadama, ina ga wanda ya cinye awa da awanni cikin sha'anin wasa. Saboda haka fazarhum yahudu wa yal'abu hatta yulaqu, har Allah ta'ala ya cin musu yawmuhum allazi yu'aduna, a ranar da ake alƙawarta musu.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفدون.
Allah ce ka annahum, kai ka ce su, a yawma yakhrujuna min al-ajdasi, wace rana ce ake alƙawarta musu? Ita ce ranar da za su fito daga cikin kaburburansu sira'an, cikin gaggawa, ka annahum, kai ka ce su, ila nusubin yufiduna, wato an ce da mutum ne, tashi, ga wata tuta can, a nan ne ake raban abu kaza, ka je. Ai in ka duba kowa can zai nufa. To haka za a tashi ana gaggawar zuwa inda Allah yake so a je. Kai ka ce an kafa musu wata tuta, an ce kowa ya je waccan tutar, akwai abin da ake rabawa. Shine yufiduna, suna masu gaggawar tafiya, ila nusubin, zuwa ga wani gu da aka kafa musu na tuta wanda can ake so su je.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Idan za su tafi ɗin, ba tafiya ta isa da takama ba, a'a, khashi'atan absaruhum, idanuwansu suna ƙasa-ƙasa, irin ƙasa-ƙasan kallon ƙasƙanci. Ma'ana mutumin da ya samu kansa cikin nadama, ai sun kuyar da kai ƙasa yake, ba zancen ɗaga kai, ba zancen ɗagawa. To Allah ya ce haka za su tashi, idanuwansu sun yi ƙasa na ƙasƙanci, tarhaquhum zilla, kuma ƙasƙanci shine ke bibiye su, ma'ana zai lulluɓe su. Zalikal yawmul ladzi kanu yu'aduna. Idan kafiri ya samu kansa a wannan ranar, sai a ce to wannan ce ranar da ake alƙawarta muku. Kana cewa wai yaushe za a tashi alkiyama? To gashi alkiyama ta tashi, ka ganta ganinka na idanu. To alhamdulillah. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu. Allah.